Aboki abin mamaki. Hadisin Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Annabi ya ce: "Innama mathalu jalisi salih wa jalisi su." Annabi ya ce, bari in ba ku labari na wadda ya je ya kulla abokantaka da mutumin kirki da wadda ya kulla abokantaka da mutumin banza. Innama mathalu jalisi salih wa jalisi su. Annabi ya ce misalin wadda ya je ya yi abokin zama, kawa da mutumiyar banza, da kawa da mutumiyar kirki. Kun ga a farkon hadisin Annabi sai kawo innama, adatu hasr. Iyakar abin da Annabi zai faɗan nan, iyakar karatun kenan. Annabi ya ce iyakar misalin wadda ya yi abokai, ya yi ƙawance da mutanen ƙwarai, da wadda ya yi ƙawance, abokantaka da mutanen banza. Annabi ya ce ka hamilin misk wa nafikhul kir. Annabi ya ce kamar wadda ya yi aboki ne da mai sai da turare, da wadda ya yi abokantaka da mai hura zuga-zugi na kira. Kun ga a farkon hadisin Annabi ya ce innama, abinda zan gaya muku nan, Annabi ya ce abinda zai faru kawai kenan. Kamar wadda ya yi aboki ne da mai sai da turare, wadda yake ɗauke da turare, da wadda ya yi aboki da wadda yake hura zuga-zugi a makerarsa. Fahamilul misk, Annabi ya ce wadda ya je ya yi aboki da wadda yake ɗauke da turare, yake sai da turare, imma an yi hudhiyaka, Annabi ya ce ko dai in kun zauna ya ɗan san maka, ya shafa maka, ka shafa a riganka. Wa imma an tabta minhu, Annabi ya ce ko kuma ka cire kuɗinka ka saya ka shafa. Wa imma an tajida minhu rihan tayyibatan, Annabi ya ce kuma ko ya ƙi ya san maka, bai isa ya hana ka ji ƙanshin turare ba. Ko ya isa? Sai dai ba ku zauna ba. Annabi misali ya baka, in dai kai alaka da mutanen kirki, duk dabin ka wallahi sai alkhairi ya yi tasiri a cikin ka. Ko wani ne ya ci bashin ka, ranka ya ɓaci bai biya ka ba, ka zauna ka yi lissafi a cikin gari a ina yanzu ake karatu, ka tafi wajen karatu. Ka dinga yawan gwamutsuwa cikin mutanen kirki, da ka samu albarkar rayuwa. Wa nafikhul kir, Annabi ya ce amma mai hura zuga-zugi, in ma an yi hurika baka, Annabi ya ce ko dai ya kona maka rigarka in ka jure zama da shi. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Wataran zai hura icen da aka saka ko gawayin da aka saka ya yi tartsatsi ya huda maka riga. Wa imma an tajida minhu rihan khabithatan, Annabi ya ce ko kuma ka sha warin hayaki mara daɗi. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Duk dabanka in kai alaka da ɗayan biyun nan, sai wannan ya yi ta'asiri a kanka. Karka yadda ka mai da gun zaman ka wajen zaman mutanen banza. Karka yadda majalisin da ake musu ƙwallo ka je ka dinga zama a. Karka yadda inda 'yan fim suke taɗin fim ɗinsu ka je ka dinga zama abu. Ka dinga neman majalisai na alkhairi kana zama a wajen. Annabi ya ce shi ne misali. To wani malam sanadiyar lalacewarsa wallahi abokai. Eh, Allah ya ba da labarin wani aboki a Qur'ani. An tada alkiyama, malam da ya kalli tawagar su, group ɗinsu, sai ya ga ta ɓaci musu. Allah ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Allahu akbar.
لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Allah madaukakin sarki ya ce Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da azzalimi zai sa hannayensa biyu a bakinsa ya ciza. Domin nadama idan ta duniya ce, hannu ɗaya ake sawa a baki a ciza, kuma yatsa ɗaya ake sawa. Idan ta ɓace mutu ranar alkiyama, Allah ce hannu biyu zai sa a bakinsa ya ciza. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da azzalimi zai sa hannayensa biyu a bakinsa ya ciza, ya kulu, sai ce, ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila, kai tona ina da na bi hanya tare da manzon Allah, ina da shiriyar da aka zo da ita ita na kama. Ya wailata laitani, ya shiga uku na da damuwa na, kai tona lam attakis fulanan kalila, da bar riƙiwa ne a matsayin aboki ba, shi aboki ya cuce shi. Ya wailata laitani lam attakis fulanan kalila, kaitona nadama ta, da na sani da ban riƙiwa ne a matsayin aboki ba. Laqad adallani an dhikri ba'da izja'ani, gashi ya tabar da ni, adallani an dhikr, ya tabar da ni gabarin addini na, ba'da izja'ani, bayan na fahimci addini. Allah sai ya ce wa kana shaytanu lil insani khazula, dama haka dan adam, haka shaytan ke tabar da dan adam. Kana zaune lafiya sai ya cuno maka wani dan iska ya zo ya soka ya kullu da kai domin ya ja ka ya batar da kai. Gashi nan a cikin Suratul Qaf, sun je gaban Allah, ga abokin ga abokinsa. Idan ya ga yadda ake walakanta wadda suka yi munan aiki, qala qarinuhu rabbana ma atagaituhu.
ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
Qala la taktasimu ladayya.
لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Qala qarinuhu, abokin sai ya ce, rabbana, ya Allah, ma atagaituhu, ai ma adalaltuhu, Allah ba ni na batar da shi ba. Ya ga yadda ake walakanta wannan ne, ya san za a zo kan shi. Kala qarinuhu, shaydanin abokinsa, mutum ko aljani, sai ya ce, rabbana, ya Ubangiji, ma atagaituhu, Allah ni fa ba ni na batar da wani ba, walakin kana fi dalalin ba'id, dama ya kasance a cikin bata, dama lalatacce ne, Allah babu ruwana. Kala, sai Allah ya ce, la taktasimu ladayya, kar ku yi kusuma a gaba. Waye batar da shi, waye ba ya batar da shi ba, Allah ya ce wannan duk ku ta shafa. Wa qad qaddamtu ilaikum bil wa'id, ni dai na riga na muku tattali da tanadi na narkon azaban da zan azabtar da ku. To wani aboki yake tabar da shi. Kar ka yadda, amin, kar ka yadda mutum in ba mutumin kirki ba ne zan karin naka. Kar ka yadda, kar ka yadda kai aboki da lalacecce.